Matsayinka na ɗaya daga cikin dillalan man fetur wanda su muke da su a jihar Katsina, ƙungiyar ku ta ƙasa ta bayar da sanarwar cewa ku rufe gidajen mai, a dakatar da sayar da man bisa koken da ta yi na cewa kuna yin asara. Har ma ta ƙara da cewa duk wani abu wanda kuke ba da umarni ko oda a kawo muku wanda ya jibanci wannan sashe, ku dakatar da biyan kuɗin da kuke biya. Ba tare da an ɗauki wani dogon lokaci ba kuma har ila yau shugaban ita wannan ƙungiya na ƙasa, Alhaji Muhammadu Kuluwa, ya sake bayar da wata sanarwar cewa an janye wancan umarni da aka ba da na farko. Shin anya ba ku ganin kamar ana yi mana wasa da hankali ne, musamman mu arewacin Najeriya?
Assalamu alaikum. Hakika an ba da doka cewa dukkan wani makita da ya dakatar da ko ya dakatar da sayan man ma. Kana inda duk motocin ma suke amma sun ɗauko a dakatar da su. To bayan fita wannan sanarwa, gaskiya an zauna an sake kamar tattaunawa haka cewar idan hakan ta kasance, to gaskiya mu mutanen arewa mu ne za mu hassasa ma sauran al'ummarmu da danginmu da 'yan uwanmu matsala. Saboda haka shi ya sanya aka samu shawarar cewa lalle wannan doka da aka ba da a janye ta. A sake dai tattauna wani abun daban kafin a ɗauki wannan matakin. Saboda dalilin shi wannan matakin ƙalubale ne kala-kala wanda ake fama da shi na maganar shi ɗaukan man. Farko dai za ka je ba za ka samu shi yadda kake buƙatar shi ba. Za ka zo kai ta fama da matsalolin hanyoyi, ga abubuwa komai ya canza, ga abubuwa ga su nan. To dalili kenan da wannan aka zo aka yi wannan. Amma ko yanzu ana sake zama ne ana tattaunawa. Amma dai wa'in doka an janye ta gaskiya.
Na'am. A misali idan ka ɗauki jihar Katsina, kamar yadda na fara ambatawa tun can farko, wanda ta fuskanci ƙalubale iri daban-daban. Daga cikinsu ma akwai shi maganar wannan mai, wanda kusan yanzu za a iya cewa tamkar jini ne a jikin ɗan adam ga 'yan Najeriya.
Na'am.
A wata hira da kai da wata kafa ka fara ba da hasken dalilan da ya sanya jama'a suke ganin yau a ce kuɗin mai kaza, gobe a ce kaza, jibi a ce kaza. Shin kana ganin wannan abu kawai idan yana tafiya a haka zai haifar da ɗa mai ido, musamman a nan arewacin ƙasar?
To gaskiya kamar yadda aka sani, ka san shi maganar man fetur yanzu ba ana magana ba ne kan naira. Ana magana ne dai wanda zai je ya siyo shi, in za su so wa'anda ake ba suna siyo shi ne da dala. Kuma kowa sanin kowa ne ita wannan dala tashi take, tana iya tashi in an yi sa'a ta sauka. Shi ke kawo a kowane lokaci za ka ga man na iya tashi kuma yana iya sauka. Duk da za ka zo ka tadda NNPC wani lokaci tana ba da man. To amma dai wani lokaci su ma sukan je su shigo da nasu. Su ainihin mutanen da muke zuwa muna saya kayayyakin wurinsu. Za ka zo ka tadda abin ba zai zo daidai ba gaskiya.
In na fahimce ka, kana nufin ba daga kamfani kuke sowa ba na gwamnati tarayya kai tsaye?
Muna sai ba kamfani muke siyan mai ba kai tsaye na gwamnatin tarayya. Ba kamfani muke siyan mai ba. Akwai depot depot na 'yan kasuwa wanda za mu iya zuwa mu je mu so mu kawo. Ba direct to NNPC muke ba mu kaya ba. A'a, ba haka ake yi ba. In ma ta kawo kayanta, to su tsakaninsu suke yi. Kana mu kuma ya zo wurinmu. Su ana badawa NNPC, amma za ka iya ka sanya kuɗin, wani zai iya wata ɗaya, wani wata biyu baka ɗauki kayan ba. Idan kana buƙatar kayan ka so, to sai ka je wurin wanda nan su suna da shi wanda ya shahi NNPC ta ba da, sai ka zo wurinsu sai ka samu sai ka saya.
Na'am.
Za su biya su ya biya expenses su kuma daga tsakiyar ruwa a ɗauko masu sanya jirgi ya wo masu dako ya kawo masu depot ɗinsu, su ɗauki ma'aikatansu su tada injinan su su dai ba da. Za su aza su kuma abin da suka ga ya dace da wannan abun. Sai a zo sai a sayar. Akwai lokuta wanda ake samu za ka zo ka tadda ainihin farashin ma wanda ita gwamnatin ke cewa a saida, ana saida shi ma ƙasa ga haka. Akwai lokacin da za ka zo ka tadda ya wuce kuma wannan abu. To musamman yanzu wannan lokutan tadda shi za a yi ya wuce saboda yanayi na expenses na abubuwa daban-daban ga su nan.
Na'am.
Eh.
A kafin mu je ga maganar faɗuwa da tashin darajar naira kamar yadda waɗansu suke magana. A waɗansu lokuta akan ga waɗansu gidajen man yau akwai, gobe babu. Ko a samu a bisa santa guda gida ɗaya ne ko gida biyu.
Me ke haifar da wannan?
So abin da ke haifar da zaka zo ka tadda ya kai an kai wani lokaci wanda majoritin wasu makitocin sun gaza, ba su iya yin kuɗi. Dalili kau saboda abin yana da tsari, to kuma wani lokaci tsari yake zo ka tadda an sauka bisa ƙa'idar da gwamnatin ta aza. Akwai ƙa'ida ta kuɗin dako wanda ake badawa, wanda zai kasance cewa a ƙa'ida abin da yake rubuce sati 2 ne. In ka ɗauko wannan kuɗin za ta biya ka naira 30 da nawa ne, 40 ba wani abu ne, ko kuma 40 da ɗan wani abu. Ƙa'ida sati 2 ne. In ka ɗauko man ka a baka wannan kuɗin dakon, ka zo ka in ka sauke ka gama, to an kai tun ana iyawa ya kasance yanzu wasu ba su iya yi. Dalili kenan za ka ga gidajen man duk rere, wasu ba su iya sayar da man saboda jarin ya ƙare, sun ɗauko kayan ba a biya su kuɗin dakon ba, babu wannan kuɗi. Akwai hukuma daban wadda ita ke da wannan alhakin na biyan su wannan kuɗin, saboda tana badawa, amma zai zama na badawa da take kamar yanzu in na gaya ma sai in ce maka ta ba da kuɗin watan 6 ga mai sa'a kenan, wani kuma kuɗin watan 7 na tsohuwar shekarar da ta wuce, ba wannan abin nan ɗin ba. To in ka ɗauki wata 6 na tsohuwar shekara, ka ɗauko wata 6, ka ɗauko yanzu muna watan Watan 2, in ka haɗa wata 8 kenan.
Biyu.
To idan an tashi za a baka kuɗi, ba za a baka na wannan watan ba ne ba, a'a, na wata wancan 6 da kake bi shine sai a ɗauka a baka. Haka ake tahiya, haka ake tahiya, haka har ta kai ƙarfin wasu duk ya ƙare ba za su iya yi ba. Shine dalili.
Akwai shan koke akan irin wannan matsala, har yanzu ba a duba ku ba ne?
To koke kullum hama ake, in an yi abin kamar zai warware sai kuma abin ya tsaya, in an yi kamar zai warware sai abin ya tsaya. Akwai masu shekara ɗaya, akwai wanda sun ma wuce shekara ba su samu. Yaya za a yi a samu wani? Ba za a same shi ba. Inda wannan ƙungiyar tana yin abin da ya kamata, to insha Allahu ta'ala a yanzu ba ana magana a sai da mai naira 210 ba, ba zai kai ba. In za a ce NNPC an samu mai dafot dafot, ana samun mai kamar baya, kamar irin watan Ogas da ya wuce, dole he ka same 200 ma za a saida, ba za a ce 200 ma da goma ba. Da yawa za mu zo nan kaga ana ta competition saboda ba ciniki kuma ya yi yawa kayan. Wannan na cewa kaza, wani iya ce kaza, wani iya ce kaza, har mun hi kamfanin ma farashi na wannan abu. To Duk da wannan wahalai, sanadiyyar rashin wannan abubuwan ne da abun bai tafiya daidai yanda ya kamata, to duk shi ke kawo wannan abu.
Duk da wancan wahalar da kuke fuskanta.
Duk wanda ya ɗauko yana ɗaukowa ya kawo sai ta kai ma baka ya ɗauko.